Wannan ɗaya daga cikinsu wanda za ka ga yana ta ƙoƙarin ba wasu abubuwa kariya. Bari ku gani lokacin da a baya ya fito shi da kanshi ya tabbatar da cewa akwai waɗanda ya sani 'yan ɗariƙa ne, amma suna da aƙidar kowa Allah ne, kuma 'yan ɗariƙa ne. Bari ku ji shi.
Wasu muridai da yawa za su fahimta. Akwai da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa da suke da aƙidar cewa, amma suna kallon abin sirrin Allah ne, ba a gaya ma jama'a. Idan suka zauna a ɗaki da wanda ya yarda da su, zai gaya musu. Ma'ana, in na zauna a ɗaki da wanda ya yarda da ni, zai gaya mun cewa tabbas fa komai Allah ne. To idan na zo yanzu a media na ce malam wani aƙidarsa komai Allah ne, wanda misalin da wasu muridai da yawa za su fahimta. Akwai da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa da suke da aƙidan cewa komai Allah ne, amma suna kallon abin sirrin Allah ne, ba a gaya ma jama'a. Idan suka zauna a ɗaki da wanda ya yarda da su.
Kun ga wannan dakta ne ba, lugar Larabci ya karanta, shi yake faɗa cewa akwai da yawa daga cikin 'yan ɗariƙu da ya sani wannan aƙida ta kowa Allah ne suna da ita, amma in suka zauna isu isu za a ce sirrin Allah ne, ba a faɗa mawa, ba a faɗa wa kowa. Haka suke faɗa. Yawa shahida shahidun min me shi ya ce 'yan ɗariƙa ne, amma kuma suna da aƙidar wa kowa Allah ne. Bari mu ci gaba, mu sake dawo da shi.
Gaya musu. Wanda misalin da wasu muridai da yawa za su fahimta. Akwai da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa da suke da aƙidan cewa komai Allah ne, amma suna kallon abin sirrin Allah ne, ba a gaya ma jama'a. Idan suka zauna a ɗaki da wanda ya yarda da su, zai gaya musu. Ma'ana, in na zauna a ɗaki da wanda ya yarda da ni, zai gaya mun cewa tabbas fa komai Allah ne. To idan na zo yanzu a media na ce malam wani aƙidansa komai Allah ne, alhalin na san bai faɗa a cikin jama'a, ni ma da dan ya yarda da ni ne ya gaya mu, da Allah ban ci amanarsa ba. Akwai su da yawa, ni na san su, kuma duk mai saurara na ya san yan ɗariƙan da suke da wannan aƙida, amma ba su ga yadda a gaya ma amawa ba. To idan ka je ka ɗauko ka watsa ma jama'a aƙidar su kenan ba.
Kun ji, akwai su da yawa, ya san su da yawa, 'yan ɗariƙa ne kuma suna da wannan aƙidar. Aƙida ta me? Ta cewa kowa Allah ne, amma ba su yadda a fito a faɗa wa kowa ba. An fahimta yi? So in ana magana 'yan ɗariƙa, asali ka gane akwai 'yan abin yarima a sha kiɗa. To ba su ake magana ba. Yanzu wanda ya riga ya kai masa cewa shi kansa Allah ne, kaga ai magana karatu ya riga ya tafi. Eh, ya riga ya yi fana'u.
Amanarsu ba. Idan sun yarda aƙidar su ne, su fito su gaya ma kowa, tunda ba su gaya ba matsalar su ne, kai ya yarda da kai ya gaya maka ba haka ba. To ni ra'ayina wanda da su ƴan uwan suka zaƙulo ni na faɗi. Na yadda Shehu Tijjani ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kazatan ababin.
A gani? To daga nan sai ya shiga wani babi kuma. Ya yadda Shehu Tijjani ya ga annabi ya ƙazatan a babin karama, wanda na rantsi da Allah bai taɓa yiwa. Yawa ita ce alhaddul fasil. Duk wanda ya ce maka wani ya ga annabi ya bashi sako bayan annabi ya bar duniya, akwai saɓani. Shi yasa za ka ga ai duk duniya in ba sufaye ba, ba mai da'awar ganuwa haɗuwa da annabi. Eh, kuma kamar da na faɗa muku a nan, na ce kar ku ɗauka cewa ba sa ganin wani abu, wallahi suna gani, amma ya danganta wa suke gani. Eh.
Ita kuma karama a ilmance ita ce abu da ta faru wanda a al'adance ba ta faru, wanda duk wanda ya yarda da ita mafi yawanci zai yarda da ita ne saboda an yi a gabansa. Har mu'jiza ma kusan haka ne, ya yarda ne saboda an yi a gabansa, ko kuma labarin faruwan abun ta hanya mutawatiri da ya bashi yaƙini ya zo masa, ko kuma ta hanya ingantacciya da ta bashi nutsuwan zuciya ta zo masa. Wanda duk wanda ba a yi a gabansa ba, labarin da yarda da shi ba, baka isa ka gamsar da shi wannan karamar ta faru. Yanzu ko a janibin tsagewar wata, mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi
To wannan kun ga ya shiga wani babi ko?
To zan ba da misali na biyu. Yanzu cikin waɗanda suke da aƙidar nan a ƙasar nan a fili sun fito sun tallata ta, ba su ɓoye ta ba, akwai ɗan anti. Haka ne? Lalacewa suke yi su ɗan anti ba 'yan ɗariƙa ba ne, ko ba ka suke faɗa ba? Eh? Ta ma abin da zai ba ku mamaki, da wayannan yaran da suka tattaso kwanan nan suka bayyana, za su ce muku ƙarya ne, ba 'yan ɗariƙa ba ne, ɓata ɗariƙa suke yi. Amma kuma sai ka gansu a Senegal sun tafi, an je ana girmama su kuma. Ana yi kowa yi. Yanzu nan ga ɗan anti lokacin da ya je ziyara su.
Sai da mota.
Gashi.
Wannan ita ce motan sai da mota ta Maulana Shehu Ibrahim da Maulana Shehu Ibrahim ya zo yana ziyara. Sai ya amshi ziyara. Mu da ma abin da ya kawo Senegal kenan, mu ziyarci Shehu. Iyaka kenan, ba abin da ya gani. Eh, shi kenan, ba abin da ya gani. To alhamdulillah. Masha Allah. Sai da mota. Wannan ita ce motan sai da mota ta Maulana Shehu Ibrahim da Maulana Shehu Ibrahim ya zo yana ziyara. Sai ya amshi ziyara. Mu da ma abin da ya kawo Senegal kenan, mu ziyarci Shehu. Iyaka kenan, ba abin da ya gani. Eh, shi kenan, ba abin da ya gani. To alhamdulillah. Masha Allah.
Ta'ala ana tun da Shehu Ibrahim ya hau me. Yanzu kun ga wanda zai tashi daga Najeriya a je har motocin da Shehu Ibrahim ya zai hau a nuna mai, kai ka san yana da alaka da su. In bai da alaka da su, wala ba za su mai wannan ba. Tabargazar da yake yi a Najeriya a nan da sunan cewa shi Allah ne, ba yana da 'ya'ya ba a nan da jikoki? Za su ce ba su san abin da ɗan anti yake yi ba a nan? Dala idan sun san abin da ɗan anti yake a nan, cewa bai da alaƙa da su, ya tashi ya tafi can, ai a lokacin ya kamata su yi amfani da wannan damar su nuna duniya ƙarya yake. Ya zo zai alaƙa da abin da yake da mahaifinsu, kuma ƙarya ne, bai da alaƙa da mahaifinsa, sai in ya yadda ya janye wannan aƙida ya tuba, sannan za su bari. Yanzu suna ta ƙoƙarin sai sun jingina da abu Boko Haram zuwa ga Ahlus Sunna, musamman Izala. Ka taɓa ganin wani ɗan Boko Haram da ya ce maka shi ɗan Izala ne? Ka taɓa gani? Yanzu akwai ɗan Boko Haram ɗin da ya isa bayan ya bayyana aƙidar ya ɗauki makami kuma ya zo ya tafi Saudiya ana kallon shi, kuma ya shiga lafiya ya fito lafiya? Eh? To su gashi sun bayyana aƙidar cewa kowa, amma kuma sai su shiga Senegal lafiya kuma su yi ne su fito lafiya. Kuma sannan gobe sai su fito sai su ce waɗannan da suke cewa kowa Allah ne ba su da alaƙa da wa da ɗariƙa. Kaga wannan renin hankali ne. To yanzu kwanan nan wannan yaron da ya fito ake ta wannan ta taɓarzar da shi, suna cewa bai da alaƙa, zai ɓata musu ainihin wato ɗariƙa. Bari ku gani, kwanan nan shi ma da ya tashi ya tafi wani waje ainihin wato ziyara. A wajen da ya je ya kai ziyara, ina ganin ya sa kayan ko rigar Shehu Ibrahim ne. To da ya saka rigar, daga nan ne ya ce ita wannan rigar duk mutumin da ya saka ta to an gafarta mai. An yi ne in dai ka saka wannan rigar to shikenan an gafarta maka. Bari ga shi, sai dai ana ruwa ko, amma ba mu sani ba ana ji.
Yan uwa dai, kamar yadda kuka gani, ga mu a Kosi Layi, gidan tarihi na Maulana Shehu Islam radiyallahu ta'ala anhu.
Bari ku gani.
Ga mu tare da Alhaji Anisi. Wannan riga da ya sa alfarma, riga ce ta sahibul faidati Alhaji Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Ga shi nan Alhaji Anisi, za ka ce a wannan babban bagire da muke mai tarin falala da albarka? Alhamdulillah.
Eh, ba a ji ko? To an ce ba a ji saboda ruwa, amma abin da yake cewa wannan rigar, ban sani ba haka ko ana ji? Eh, a duba mana sautin magani.
Tunda ana ruwa. Wani bai taɓa jin sai da mota ba sai yau ko? Sai da mota. So ita wannan rigar yanzu a haka sai a hankali ko? Eh? Me? Kowa rage ba za ko? To me iko ne buwa ya gagara misali ne ya tashi ikon shi, to dole kuma a jira sai ya gama. Shi ne wa? Shi ne Allah. Kawai haka a yi haƙuri, amma a wannan gaban ne na so in babba da misalai akan waɗannan ababen a sati mai zuwa ko? To insha Allah in Allah ya kai mu sati mai zuwa, a yi haƙuri saboda ruwa ya ritsa, kuma na fahimci har waɗanda suke bi ta social media an ce sautin sai a hankali ko ba a ji ko? To in Allah ya kai mu sati mai zuwa ma dawo mu ɗora daga nan, za mu babba da misalai don a fahimci yadda abubuwan suke tafiya. Kamar yadda muka nema da farko cewa ɗan uwa Malam Awal, Allah ya bashi lafiya, Allah kuma ya sa kafara ne, Allah ya tashi kafaɗinsa. Wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.